على من أوحدته ولا تسنيه بأحد. فصل وسلم على آخر التعدد وهو أول العدد. يا إلهنا فصل وسلم على نمرة وما سواه صفر. إلهنا فصل وسلم على من هو ولا هو إلا هو، من عرفك حق المعرفة وما سواه جاهل، لأنه قد جهل شيئا وما جهل محمد شيئا. فصل وسلم على ضمة الفاعل وأنت مفعوله يا ذا الجلال والإكرام. دائما يذكرك ويكرمك ويعبدك، وأحيانا أنت فاعل وهو مفعول، تسبحه وتكرمه ثم تصلي وتسلم عليه. اللهم فصل وسلم على باب العلم ومدينتها محمد، وكل من تعلم من أول بوسادته. يا إلهنا فصل وسلم على إرق الشجرة وهو محمد، هو إرق الإيمان، وكل من تعلق بشجرته فقد نجا. سفينة القدرة ولا وما خلق الله سواك. اللهم فصل وسلم على مفيد محمد رسول الله من أفاد الخلق كلها. اللهم صل على سيدنا محمد.
آمين.
عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
آمين.
Masoya Muhammadin Rasulullah, bayan sallama ina ba ku haƙuri da nan ya kamata in fara, amma wancan ƙauye ne, ɗan jimawa gajiyawa suke, amma irin nan ba a gajiyawa.
Sarki haka zancen yake.
Ba a gajiyawa a irin nan, saboda kalma biyu ɗin nan ba fa mai amfani banda Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara ma Annabi.
Wallahi na zo majalisi an mun majalisi, ba wani mai amfani banda Annabi. Wanda kaga ya amfanar da kai, to nan lagowar bishiyar Annabi ya hau ya amfanar da kai, amma ƙwaryar jijiyar bishiyar amfanin Annabi ne, Annabi ne. Amma duk wanda kaga da amfani, to wannan lallagowar ya ɗauka. Wani karimi ne ginin mu na ɗazu da ba fa kada imani sai da shi. Shi ko baka tambayar sa imanin, ba za ka taba shiga musulunci ba sai da shi. Ba ka cewa shi yayaye musulunci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba za ka taba bin Allah ba sai da shi. Ba ka ta shi kuma da bai zai ba Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba ka da wani rukuni na ibada sai da shi. Shi yasa baya kiran sallah. Ba wanda za ka yi wa salati ka san lada sai shi. Shi isa ba a cakwa yana yin salati. Ga shi da ƙarfi a duniya, a kabari shi ake tuhumar ka, shi kuma sai dai kwanta lafiya. A kiyama shi kadai za a raka, shi ko baya rakiya sai dai itar mai taro. Shi kadai ya zo da tawaga, kai kuma da kowaninka baka da kowa. Shi kadai ne mai laran mai bamiri mai girma a Qur'ani, waninsa bai samu nuni ba. Shi kadai ne sharaɗin rantsuwar Allah, waninsa ma ba a fara da shi ba. Shi kadai ne rukunin cika wajen Allah can. Dan haka mai shi baya kunyatuwa. Tun da Allah ya ce ba zai kunyata annabi ba, to ba ƙwaryar annabin ba ne.
Allah ya ninka ma Annabi.
To me yayi da za a kunyata? Me aka ce yayi bai yi yayi ƙari ba? Ina aka ce ya tsaya bai tsaya ba? Me ya buƙatar Allah bai cika ba? Ta iya ayyuwar rasulu balligh faqad ablaga, kul faqad qala, adi faqad ada'a, wasjud faqad sajjada. Sai me? Gaya musu ni kadai ne, ya ce Allah ne kadai. Me ake jira? Koya min sallah ya koyar, sa musu hikimar. Ya gaya mana Allah ba da dalili ba. Me ba da dalili ba? Wace aya ita mana na yanzu wanda Annabi ne ya faɗa suke buƙatar aya? A lokacinsa ayar ba za ta yi amfani ba.
Eh, kawai shi gundarin kansa ake so ya amfani. To ina ayar? Waye da Qur'anin? Waye da Zaburar? Waye da Injilar? Kai fa ummi ya tashi. Kar in ce kida kuma ba su nake nufi ba, wanda ba rubutu ba karatu. To ta yaya suka yi da Allah? A'a, jarumin kudura ne ya aikin sa. Yaya yayi ka ce oho? To ba za ka ce musu ƙalar Allahu ba, ba su yadda da Allahu ba, ba ka ce ƙalar Rasulu ba, ai da shi suke jayayya, ya aka yi suke da akwai Allah? Mai amfani kenan. Kai in za ka yi amfani sai dai ka yi amfani da ƙauninsa. Shi ne gada, in za ka haure sai dai ka bi ta gadarsa. Shi ne abin faɗa, sai in za ka yi kai sai dai ka yi amfani da shi. Shi kara ne kuma ɗan kirki.
Annabi.
Duk kirkin ka mai kai, kai da kai gaba da ɗan uwanka, ka aibata abokin ubanka, ka ƙi maƙocinka, ka sinacin ɗin budurwar abokinka, ka wulaƙanta ƙawar uwarka, ka zagi wanda bai zage ka ba, ƙarshe kai gaba da masoyin Muhammadin Rasulullahi.
Haka. Gaskiya ne.
An ji ba ka zagi wanda yake san annabi dan baya aƙidar ka. Kai ne ɗan kirki?
Ɗaya lafiya duka.
In ɗan kirki kake so lokaci. Ga wanda aka jefa da dutse aka yi man rauni ce Allahumma ahadi qaumi. Ga wanda aka kora aka kurkunta sannan ya iyanta su. Ga wanda aka zaga kuma iyabanta su. Ga wanda suka yaƙa i ba su gidan aljanna. Ga wanda suka yaye sannan kuma irfe. Ga wanda suka ƙaryata kuma i gaskantar musu da gaskiyarsu. Sannan ya ce shi kaɗai ne tal inda mai amfani kamar sa ya bai zuwa Qur'ani.
Babu. Za mu je jikan annabi.
Dan an baka kyautar zogale kake munna, ga wanda ya kyauta da aljanna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko da an baka bandeji an liƙa ciwon ka, ga wanda ya kyauta da rai.
La ilaha.
Ko da an ba da karan ɗauri an ɗaura ka, ga wanda ya mai da gabar da aka sare ta koma ci.
Daidai.
Ko da an biya ma karatu, ga makarantar annabawa nan ci. Ko da wani kaji ya iya, wannan almajirin Allah ne. Ko abin da aka kwafa dan baka zo makaranta ba ya tuna ma, ga wanda ita a bakin Allah ya gaya ma abin da babu.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya ka da annabi. Dan annabi.
Yaya yake?
Sallallahu alaihi
Wannan shine mai amfani.
wasallam.
Kamar ya wanda ya amfanar da rai, ya amfanar da jiki. Da me ya amfanar da rai? Ya tsamo shi ga barin wuta, ya ɗora shi a tudun mun tsira.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya amfanar da jiki kyakkyawan ɗabi'a. Ya amfanar da ɗa ya gane haifarsa aka yi. Ya amfanar da uwa za ta haifa. Ya yi amfanar da bayi, ya haɗa alaƙar mu da Allah.
Na'am.
Bayan Allah ya ɗau zafi. Ɗaukar zafi ya mana.
Allah ya ninka mu annabi.
Kamar ya ya dawa ca i fa in tawallau fa qul hasbi Allah, ko kuma fa sayakfikahumullah. Fa in tawallau, ƙyale su, fa inna Allah la yuhibbul kafirina. In sun ki sai me? Ƙyale su, uban me za su yi mun? In ya sha'a yuzhibukum wa yastakhlif. Banni iyana wa yastakhlif, sai i shafe ku ya kawo wasu. Yuzhibukum, ya tafi da ku, wa ya'ti bi qaumin akharin, ya zo da waɗansu ba ku ba. Ka taɓa da za a ce za a kau da annabi a kawo wani, amma kai da iyayenka an ce za a shafe ku. Sai mai ai wannan shi ɗaya ne ta kowa arni, shi kadai ne musulmi. La a'budu ma antum kullukum ta'buduna, wala ana Muhammadun wahidun a'budu ma antum kullukum ta'buduna. Ai ba wala na abudu ba ne, la a'budu ba wala a'budu ba ne. Lokacin shi kaɗai ne tak daga kowa ka gani tseren annabi ne ya jawo shi. Da ka zo mai ka tsinana wa annabi? Duniyar ka ce, wadatar ka ce, ni'imar ka ce, baiwar ka ce, kai ma Allah kungurungun mai haɗa ka da shi, wannan ne ya haɗa ka da shi.
Annabi.
Kafin zuwansa kai maƙiyin Allah ne.
Gaskiya ne.
Haka yake. Ƙwarai, shi ne mai amfani. Kai da ɗanka kace na ce kake, kana zagin sa yana zagin ka. Waye gyara mai amfani?
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai da matarka kore ka ta kake, ka ɗauko wata ka makawo a gidan. Mai ya hana maka ga mai amfani? Kai da ƴarka binne ta kake, waye hana ka mai amfani?
Sallallahu alaihi
Kai da abokinka cutarsa kake, waye hana ka mai amfani?
Sallallahu alaihi.
Kai da maƙocinku gaba ne, iz kuntum a'da'an fa'allaba baina qulubikum fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana. Da fa ƴan wuta muke, wa ya zama wa mai amfani? Wa kuntum ala shafa hufratin minan Fa anqazakum minha, shi ya kadai ya tsamo mu da dukkaninmu ɗan wuta ne. Wane ne wannan? Da a duhu muke, qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Wannan mai haske shi haskaka mu. Da jahilai muke kinni. Wa ya tsamo mu? Almajiran Allah mai Ar-Rahman. Allama al-Qur'ana, khalaqal insana, allamahul albayan. Ba allamahu bayanu ba ne, allamahul bayana ba ne, allamahul albayan.
Allah ya ninka ma annabi.
Wanda shi a gurin Allah ya yi satu, ya ce iqra'a, iqra'a. Ka gama? Eh to, wa allamaka ma lam takun ta'lam, ai ma lam takun al-ummatu ta'lamu. Dan wa kana fadlullahi alayka, ai wa kana fadli ana Allahu alayka anta ya Muhammad azima. Girman ka ya shallake kowa. Ka gama? Eh to, daga yau ka fi kowa ilimi. Kafin tura ka kenan. In kana neman ilimi ka fi gaban gardi. Sai dai ka ce rabbi zidni, ni kaɗai ne a samanka. Bayan ni sai kai, bayan ni sai kai, bayan kai sai wa? Ka shiru.
Amin.
Sai an ce kawo hujja. Amma dole ka ce bayan Allah sai annabi. Wanda ya ce a'a ya kafirta.
Kowaye.
Kwarai, bayan Allah sai annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai annabi ce ƙwarai. Daga shi sai shi. In ka bar annabi ka bar Allah, in ka bar Allah ka bar annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To yaya Allah yake, ya annabi yake? Allah mahalicci ne, annabi abin halitta ne. Yaya Allah yake? Allah ake bauta, annabi ne mai bauta. Ya Allah yake? Allah mai tarin girma ne, wannan fa ba yaro ba ne. Allah babba ne kuma wannan ba ƙarami ba ne. Allah abin bin ne kuma dole sai ka bi shi da wannan. Allah abin so ne, dole sai ka so shi da wannan. Allah mai buwaya ne, Allah sai ka yazzaba shi da wannan. Allah ana tsoron sa da kyau. Kar ka saba masa, kar ka saba wa wannan. Ya ake bin Allah? Da wannan ake bin Allah. Shi wannan din ya yake? Ka ce ɗan gaban goshin Ubangiji ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanne? Wanda ya ishi Allah inda Allah na da buƙata. Wanne? Wanda kowa iyayenki ya tsaya.
Haka yake.
Cika duniya.
Wallahi baka isa a baka duba.
Sallallahu alaihi
Mai du Rasulullahi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Inda gunkin Allah bai je ba, wannan eko din na Allah shine Muhammadun Rasulullah. Zai kai inda ta je, kai ta inda bata je ba.
Allah ya biya ka da
Inda ta kai daga bakin annaba a bar nasu kururuwa. Nasa za a kama sai a kyala nasu. Inda bai je ba yanzu ya je, dama ba san wannan ba, wannan aka samu. Wannan shi ya ishi hana raina Allah a duniya. Ya hana a raina Allah a duniya, haka ne?
Haka yake.
Ya hana a kaiwa Allah raini a ina? A duniya. Ya gama aikin Allah a duniya, a kiyama mu kuma halittar Allah kuma ita ne mana. Shi ake sa amba'u. Amba'u, kaiwa Allah, kaiwa bayi.
Sallallahu.
Ya yawa Allah shi ya zo mana cewa Allah inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika wa man yushrik billahi faqad iftara isman azima. Wanda ya ce ga wani bayan Allah ya zo da babban zunubi wanda ba za a taɓa yafe masa ba. Shi za a bauta wa, lalle mu ɗayan tashi mu bauta masa. Da me? Da irin sallar da ni nake, da me? Da azumin da nake, da me? Da hajji a garina, da me? Da zakka a ba talakan al'umma ta. Sai me? Ku ɗayan tashi ni kuma ku azzama ni manzo ne. In kun wannan kun cika komai, to ku da wannan babban kundin nasa. Abin da zan faɗa daga gare ni ne, ni ko ba na faɗa sai abin da ice mu. To sai na rasa me bambancin wancan Qur'anin da hadisin ka. Tunda ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kai kadai ka ce kar mi sallah da hadisi, shikenan. Shikenan, ba wai dan bai ingantu ba. A'a, wancan rawunsa ɗaya ne, wannan rawayensa da yawa. Shi wancan rawun ba a ja ga hasani, ga sahihi, ga da'ifi, ga kaza, ga mataruki, ga kaza, duk babu. Wanne? Qur'ani, ko da aya ahadiya ce, ko da aya garibiya ce, ko ya take ma dai ta fi komai inganci. Saboda me? Saboda an ji ga uban adalci. Shi annabi ya fi adalci adalci.
Allah ya biya ka da annabi.
Ba a wani wai aunawa ya take a.
Na'am.
Ran da kace annabi ka faɗi ba haka ba, to ka karyata Allah.
Akbar.
Allah ka karyata ɗan karkam. Me yasa? Tun da kake ka isa ka ji maganar Allah? Amma Qur'ani a maganar waye?
Bakin wa aka ji?
Annabi.
Ne lahajatul lahil a'la. Manzon